Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a bayana, mutane ne maza da mata a wannan sansani na 'yan gudun hijira da ke Kuchigoro, inda ake rajistar su domin ba su inshorar kiwon lafiya daga hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Najeriya. Kuma yanzu za mu ji ra'ayin ɗaya daga cikin 'yan wannan sansani kan wannan lamari. Malam, barka da na lafiya. Lafiya lau. Ko za ka faɗa mana sunanka? To, Stephanus, ga wannan aiki da ake na rajistar inshorar kiwon lafiya, a shi me ra'ayinka?
Ra'ayina nan ne gwamnati ta ɗan kyautata mana. Tun zuwan mu muna da shekara 2 a nan mu ga wani kyauta gwamnati, amma wannan an gode wa gwamnati ta yi wannan hanyar kyauta.
To, amma za a iya cewa kusan wannan shine karo na farko kenan da kuke samun irin wannan tallafi.
Wannan shine karo na farko.
A shugabanku ya ce mana akwai waɗanda kun je asibiti kuna samun matsala, ba a karɓar ku saboda rashin wadatar kuɗi.
Haka yake, kuma mun rasa mutane ya kai 11, rashin kuɗi, rashin kula.
Ya nuna idan kuka je asibitoci suna nuna ba za su saurare ku ba saboda ku 'yan gudun hijira ne ko ba ku da kuɗin biya.
Ba mu da kuɗin biya, sai dai wani lokaci maybe kana da ɗan wanka ko kuwa wani waje ko kuwa wani ya ji tausayin ka hanya ya taimake ka, ma ba asibiti ba ne.
Masu kallo, wannan sansani yana ɗauke da kusan 'yan gudun hijira 1,500, kuma ɗaya ne kawai daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira da suke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, wanda kuma babu shakka idan ka ɗebe ƙungiyoyin addinin Musulunci da na addinin Kirista da wasu ƙungiyoyi masu tausaya al'umma, ba waɗanda suke samu su tallafa musu. A nan gaba duka za mu ci gaba da zaga domin kawo muku asalin halin da 'yan gudun hijira suke ciki a nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Naku Nasiru Adamu El-Hikaya ke cewa ku zama lafiya.